Rashin Maryam a cikin gidan nan wallahi zai haifar maka da matsalar da baka taɓa ganin irin ta ba a rayuwa. Na rantse da Allah.
Wai abin ya dawo sabo fil, ana kidnapping. Abin takaicin ma wai har da 'yata a ciki.
Me kake buƙata?
Ke nake da buƙata, kuma na same ki a tafin hannuna.
Wa'innan mutanen ba imani ba ne da su.
Banza kawai, ɗan ta'adda.
Kana da connection, kana da komai da za ka sa a tsare yaran nan. Amma ina ba tsaro.
Har yanzu akwai intelligence din aiki na a zuciyata da kaina wallahi da lissafi.
Eh, a intelligence ne aka gagara samun yaran.
Major General Sa'ad mai ritaya!
Idan ka gaji da aikin nan, da tun wuri da sai ka gaya mana. Kuma duk wanda ya gaji da wannan aikin kamar ya gaji da rayuwarsa ne.
Ina ni ɗanwa ina tare da kai.
Amma ina tabbatar maka wallahi idan har Maryam ta mutu, ni ma sai na mutu wallahi, ba sai ka sha wahalar ɗaure.
Abu ne fa a duhu fa.
Wallahi yadda ya ci amanar hukuma, haka hukuma ba wanda ya isa ya hana ta aiki a kansa.
To a kama ni, saboda haka idan an kama ni din ka sa a harbe ni.
Iliya shine mutumin da ya sace Maryam, Safiya da Murjanatu.
Me yasa dan adam yake da gaggawa a cikin zuciyarsa ne? Me yasa kuke da sauri a zuciyarku?
Ba gaggawa ba ne. Kai fa kake ikirarin jami'an tsaro suna aikin su kuma sun iya aiki.
Ka je ka tambaye ta wanne irin kisa take so a yi mata. Idan da wuƙa ne, ka buga mata a ƙoƙon zuciya. Idan kuma rataya ne, ka rataye min ita a can inda muke rataye mutane. Idan kuma ta bindiga ne, ka harbe ta inda ba za ta moru ba.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Rashin Maryam a cikin gidan nan wallahi zai haifar maka da matsalar da baka taɓa ganin irin ta ba a rayuwa. Na rantse da Allah.
Abu fil ana kidnapping, abin takaicin ma wai har da 'yata a ciki.
Me kake buƙata?
Ki nake da buƙata, kuma na same ki a tafin hannuna.
Wa'innan mutanen ba imani ba ne da su.
Banza kawai, ɗan ta'adda.
Kana da connection, kana da komai da za ka sa a tsare yaran nan. Amma ina, ba tsaro.
Har yanzu akwai intelligence din aiki na a zuciyata da kaina, wallahi da lissafi.
Eh, a intelligence ne aka gagara samun yaran.
Major General Sa'ad mai ritaya! Idan ka gaji da aikin nan, da tun wuri da sai ka gaya mana. Kuma duk wanda ya gaji da wannan aikin kamar ya gaji da rayuwarsa ne.
Ina ni ɗanwa ina tare da kai.
Amma ina tabbatar maka wallahi idan har Maryam ta mutu, ni ma sai na mutu wallahi, ba sai ka sha wahalar ɗaure.
Abu ne fa a duhu fa.
Wallahi yadda ya ci amanar hukuma, haka hukuma ba wanda ya isa ya hana ta aiki a kansa.
To a kama ni, saboda haka idan an kama ni din ka sa a harbe ni.
Iliya shine mutumin da ya sace Maryam, Safiya da Murjanatu.
Me yasa dan adam yake da gaggawa a cikin zuciyarsa ne?
Iliya fa
Me yasa kuke da sauri a zuciyarku?
Ba gaggawa ba ne. Kai fa kake ikirarin jami'an tsaro suna aikin su kuma sun iya aiki.
Ka je ka tambaye ta wanne irin kisa take so a yi mata. Idan da wuƙa ne, ka buga mata a ƙoƙon zuciya. Idan kuma rataya ne, ka rataye min ita a can inda muke rataye mutane. Idan kuma ta bindiga ne, ka harbe ta inda ba za ta moru ba.